Tashar Magajin Wilberforce. Tatsuniyar Saratu wadda ibtila'i ya hau kai ta juye ta koma kunkuru. An yi wani ƙauye wanda suke zaune da yawan zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Yaran ƙauyen maza da mata, musamman ma mata, babu aikin da suke yi sai wasa. Kwatsam wata rana sai wani boka ya zo wucewa ta ƙauyen, saboda haka kawai bokan sai suka ba shi haushi. Yana riƙe da sandar tsafinsa, don me ya sa wannan ƙauyen ba su da wata matsala, bayan shi kuma ga shi ya sha wahalar rayuwa? Saboda haka kawai sai wannan boka ya ɗaga sandar tsafinsa ya daki ƙasa da ita. Nan da nan yara da manya a wannan ƙauyen suka fara juyewa suna komawa kunkuru. Duk inda ya wuce in ya daki ƙasa da sandar tsafin da take hannunsa, sai ka ga yara sun juye sun koma kunkuru. Sai da ya rage a cikin wannan ƙauyen babu komai sai kunkuru kala-kala, sai kuma ragowar mutane da suka karɓi harkarsa ta bokanci. Su ma daga ƙarshe sai da ya mai da su kunkuru, bai rabu da su ba. A ƙauyen ya koma babu kowa, duk inda ka bi babu mutane, wannan farin cikin na da babu shi. Saratu ƙin yadda ta yi da wannan hali da ta tsinci kanta, don me garinsu zai zamanto cewa yanzu babu kowa sai kunkuru? Ita ma ɗin ta koma zuwa kunkuru, ba ta jin hannunta, garayar da ta saba kaɗawa yanzu babu ita. Hanyoyinsu wanda a da cike suke da mutane da farin ciki yanzu babu. Saboda haka dai Saratu ta yanke shawara dole tana buƙatar ta nemi mafita, ta dage da addu'a ba dare ba rana, ta ɗan ɗaga hannayenta na kunkuru guda biyu sama. Da asuba tai ta roƙon Allah. Wata rana sai tai mafarki cewa idan dai har ta dage ta cire dukkanin wani wasa a ranta, ta fita bayan garinsu ta je ta hau saman tsauni zuwa ƙarshe, to wannan tsafin da aka yi musu da sihiri zai karye. Saboda haka ta cije haƙora, ta san dai kunkuru da rashin sauri. An ce kunkuru ya fi kowace dabba rashin sauri. Ta kalli tsayin tsaunin, ko lokacin tana mutum ba a yarda su fito su ma je bakin tsaunin balantana su hau shi, yanzu so ake yi ta haure. To amma kuma ta sa jajircewa a cikin ranta, so take yi ta dawo ta ga ‘yan uwanta, ta ga iyayenta, wannan sihiri da aka yi musu ya karye. Saboda haka nan ga Saratu ta fito daga gida, kafin ta fara hawa tsaunin, nan ga shi daidai inda za ta zo ta hau saman tsaunin ta rufe ido ta cije haƙora, ga shi nan da ‘yar malafarta ta kunkuru tana ta lallaɓawa tiƙi-tiƙi, ta hau ta wannan gefen, ta ɗan lallaɓa wajen wannan dutsen, haka dai a hankali a hankali Saratu ta cigaba da tafiya, ba ji ba gani, ba dare ba rana, ba kuma ta gajiya, saboda kullum kawai abin da take hangowa shi ne yaya za a yi ta karya wannan sihiri da aka yi. Ita kanta jikinta da ta saba da shi na mutane, ya za a yi ya dawo ya cigaba da zama na mutane? Wannan jiki mai kaushi na kunkuru ba ta saba da shi ba, shin anya ma kuwa za ta taɓa juyewa? Kwatsam sai ta gangaro ta gefen tsaunin inda motoci suke wucewa, ta san cewa matsala ta faru. An ce mutane suna cin kunkuru, ita dai mutanen garinsu ba sa ci. Ta ci sa'a ma saboda ƙoƙon bayanta ba ta ji ciwo ba. Saboda haka sai ta fara sauri, tana so ta koma gefen tsaunin saboda kada a wayi gari mutanen nan da aka gaya mata suna cin kunkuru su ganta su yi tunanin ita ma kunkuru ce, su yi watanda da ita. Ai kuwa haka aka yi, tana ƙoƙarin ta koma gefen tsaunin nan kawai sai wasu yara suka hango ta. Yaran suka biyo ta da gudu, ga su nan a nan har da ƙanwarsu. Suna gudu tana gudu, suna gudu Saratu tana gudu. To amma kuma Saratu ta riga ta san cewa ba fa yadda za a yi ƙafafuwa dogaye Na ɗan Adam ya zamanto ba za su fi ƙafafuwanta ‘yan firi-firi na kunkuru gudu ba. Ga shi dai iya ƙoƙarinta take, duk ‘yan yatsunta jefa su take yi, tana tuno yadda a da take gudu lokacin tana ƙauyensu. Daga ƙarshe dai yaran shan gabanta suka yi, ga shi a nan ma suna tsaye sun riga sun tare ta, babu wata hanya da za ta iya tserewa ta koma saman wannan tsauni ta cigaba da yin wannan aiki da ta gani a mafarki. Yaya za ta yi? Babu wata hanya. Amma kuma duk da haka, duk lokacin da yaran za su ajiye ta a ƙasa, Saratu ba za ta haƙura ba, cigaba da tafiya za ta yi tana ƙoƙarin wucewa ta koma. Kwatsam nan sai ta yi gamdakatar, abin da ba ta taɓa tsammani ba. Yaran da suka kama ta ba su yanka ba, ba su kuma cinye ba, hasali ma taimaka mata suka yi ta haura saman wannan tsauni. Ga shi a nan sun gina mata wata ‘yar ƙaramar mota ta tafiya sun ɗora ta a kai. Ba su ma san mutum ba ce, kallon kunkuru suke mata, su dai kawai suna ta wasa da ita. Nan bayan sun haura da ita saman tsaunin ne suke ta ɗaukar hotuna da Saratu. Bayan sun rabu da ita sun ajiye ta a ƙasan tsauni sun tafi, kawai sai jikin Saratu ya yi haske, ta juye ta dawo jikinta na mutane. Saboda haka kai tsaye ta zagayo ta bayan tsaunin da sauri da gudu, tana murna tana dariya, ta dawo cikin ƙauyensu. Tana dawowa abin da yake cikin ranta shi ne ta fara ɗiba kunkuru ɗaya bayan ɗaya da yake cikin ƙauyen nan nasu, tana zuwa tana hayar da su saman tsaunin nan, su ma suna dawowa mutane. Tunda yake dai an riga an gaya mata cewa sihirin nan zai karye, zarar ta yi kuma ga shi ta yi, sihirin ya karye. Saboda haka ba tare da ta gaji ba, Saratu ta fara ɗiba kunkuru bayan kunkuru tana zuwa da su. Duk wanda ya haye wannan tsaunin sai ya zamanto cewa jikinsa ya dawo na mutane. A nan kuma bokan ne da ya musu asirin yana can saboda karyewar tsafin yana aman jini, wataƙila ma rai a hannun Allah. Daga ƙarshe dai bayan komai ya kammala, Saratu komawa ta yi gaban iyayenta, suka cigaba da rayuwarsu ta kwanciyar hankali a cikin wannan tsauni. Bishiyoyin ma da a da ba a ba su ruwa suka fara mutuwa, yanzu ga shi nan duk sun dawo. Da ita kwa da ragowar abokanta garaya suka cigaba, to amma kuma an samu canji saboda a yanzu kullum sai sun je makaranta. Darasi daga wannan labari: duk yanayin yadda ka tsinci kanka, komin wahala, ko da ka juye zuwa kunkuru, kada ka daina jajircewa kana addu'a kana neman mafita. Na biyu kuma, kada ka zama mai mugunta kamar wannan boka, in ba haka ba za ka iya tsintar kanka ka yi aman jini. Na uku kuma, taimakon mutane ko da dabbobi ne. Ba su san cewa ita mutum ba ce, sun yi tunanin kunkuru ce, amma duk da haka suka taimaka mata ta haye wannan tsauni. Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.